Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Mayya, wanda Aisha Shehu, wacce kuka fi sani da Real Mai Daddawa, ta rubuta muku shi. Hajiya Bilkisu daga garin Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda kuka ne ya ci ƙarfinta. Sai da ta ɗan nutsu sannan ta ce, na so in tona asiri tun ba yau ba, amma saboda barazanar da ya yi mani shi ya sa ban tona ba. Wane ne yake baki abin? Cewar Inna. Inna, ba kowa ba ne illa Yaya Bala, shi ne yake saka ni. Kuma wallahi shi ne ya ce in dai na faɗa wa wani sai ya kashe ni, ni da yarana. Yanda abin ya faru shi ne, wata ranar Alhamis, ranar da na haifi Yusuf, Yaya Bala ya zo domin mu gaisa. Ya ɗauki kuɗi ₦2,000 ya bani, ya ce na siya wa yaro kaya. Na yi mishi godiya na juya na koma cikin gida. Bayan kwana 2 da bani kuɗin sai aka yi sunan Yusuf. Ranar suna ya ba da dawa aka kawo mani ta biki. Ya ce kada in haɗa ta da kowacce dawa, in ajiye ta daban. Zai aiko a ansar mashi ita domin yana son irinta. Ban yi tunanin komai ba na ajiye ta cikin kwano kamar yadda ya buƙata. Tsakar dare kowa ya yi bacci sai na ji ana magana a kwano, sosai na firgita. Na kama dube-dube. Wannan dawar da Yaya Bala ya bani ita ce ke magana. Sosai hankalina ya tashi. Hakan ne ya sa ni na buɗe ƙofa domin in gudu. Ga mamaki na sai na ga ƙofar ta ƙi buɗewa. Hankalina ya ƙara tashi sai ji na yi an daka mani tsawa da wata irin murya. Kada ki kuskura ki yi wani motsi mai ƙarfi, domin kuwa rayuwarki na cikin haɗari. Wannan kalmar kaɗai aka faɗa mani, daga nan ba a sake yin magana ba. Na ji shiru. A tsorace na je na da ba don bacci ɓarawo ba da ban yi shi ba. Washegari na nemi Yaya Bala na yi mashi bayanin abin da ya faru da dawar da ya bani. Ga mamaki na sai na ji ya fashe da dariya. Tsaye na yi ina kallon shi kamar wata sakarai. Sai da ya yi mai isar shi sannan ya tsagaita ya fara magana cikin tausasa murya. Ki yi haƙuri, Khadija, a gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Maita nake yi amma ban fara ba. Wanda zai bani naƙalin maitar ya umarce ni da kawo jinin mutum 10 na kusa da ni ko na kusa da ‘yan uwana. Sanin kanki ne ba mu da ‘yan uwa, mu biyu muka rage. Ba zan iya ba da jininki ko na mahaifiyata ba, akan haka shi ne nake roƙonki ki taimaka ki samo mani jinin mutum 10. Harara na zabga mishi kafin na fara magana. Wallahi Yaya Bala ba zan samu ba, ba zan kashe kowa a kanka ba. Ya za ka yi da haƙƙin mutane? Ka ji tsoron Allah yaya, ni ‘yar uwarka ce, ina son ka da rahamar Ubangiji. Ba zan taɓa bari ka bi hanya mara kyau ba. Tsawa ya daka mini wacce ta sa hanjin cikina kaɗawa. Khadija, bari ki ji. Idan har biki yi abin da na ce ba, da ke da zuri'arki da mijinki duka sai na ba da jininsu wa dodo. Wannan alƙawarina ne matuƙar baki bi umarnina ba. Zuwa yanzu hawaye sun fara zuba a idona, ina da na sanin kasancewa ƙanwa a gare ka Bala. Wallahi na tsane ka, bana son ganin ka. Shawara yana wajenki, ko ki bi ko ki bari yaranki su dinga mutuwa. Tun daga wannan rana ni kuma saboda tsorata ni da Bala ya yi, ya sa na karɓi wainar da nake ba ma yaran da ƙosan da nake ba Aisha take yin ɓari. Ƙarshe aka musanya mini da alawa. Saboda cikar burin Bala na zama shahararren maye. Na yi da na sani kuma a lokacin da muka je biki wallahi ban kama yaron ba, ni dai ban san yadda aka yi ba hakan ya faru. Ta ƙarasa maganar tana kuka. Waje fa yayi tsit ba ka jin motsin kowa domin kuwa kowa ya ɗauke wuta. Bala kuwa ko gezau bai yi ba domin kuwa a shirye yake da ɗaukan kowane hukunci. Mahaifiyar su Khadija ta katse shirin da faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, Allahumma ajirni fi musibati. Bala, me ya kai ka wannan aikin? Wa ya aike ka Bala? Wane ne ya saka ka? Ɗago idanun shi ya ce, wallahi inna ni ba maye ba ne, ni ma saka ni aka yi. Kuma wanda ya saka ni ɗin sakamakon bugun da Ibrahim ya yi mashi ya mutu. Wanda yanzu mutuwar shi bata bayyana ba shi yasa aka ji shiru. Ni ma zuwa na yi inda muke haɗuwa da shi na tarar da gawar shi kuma ban faɗa wa kowa ba. Wane ne ke saka ka? Cewar mahaifiyarsu. A hankali ya ɗago kai ya furta, Usman ne mijin Maryam maƙociyar su Khadija, wacce na san tana wajen nan. Wacce na san tana wajen nan. Maryam da ta yi wani firgici sai da bebin da ke bayanta ya tashi daga bacci. Kowa fa ya kasa magana saboda cunkushewar zancen. Bala ne ya fara magana, yadda abin ya faru shi ne.
Wata rana na je gonarmu wacce baba ya mutu ya bar mana, sai na ga wani mutumi yana ta tiƙa rawa zindir, amma ban ga ko waye ba saboda ya juya bayan shi. A tsorace na dawo gida domin kuwa na yi tunanin mahaukaci ne, kada ya juyo ya ce zai biyo ni, ga shi ni kaɗai a daji. Hakan ya sa na koma gida. Washegari na koma gonar, still na ƙara iske shi yana rawa. Sai da na yi zuwa 7 cur ina tare da shi yana rawa, kuma a ranar ne muka yi ido huɗu. Zare ido na yi saboda mamakin da ya kama ni na ganin Usman, amma shi bai damu ba, sai ya ɗauki kayan shi ya mayar a jikin shi ya nufo wajena. Niyyar guduwa na yi amma ina, ya riga ya cin mani. Taku ɗaya ya kama ni, a tsorace nake kamar a ce ket in fece. Sai da ya daidaita tsayuwarmu sannan ya fara magana, "Bala ko? Ɗan gidan marigayi Malam Auwalu." "Eh, shi ne," na furta cikin in'ina ina waige-waige. "Daina jin tsoro yaro, ba cutar ka zan yi ba. Matuƙar ka bi umarnina, za ka zauna lafiya." "Wane irin umarni ne?" "Jinin mutum 10 nake so ka samo mini. Zan baka abin da za ka riƙa ba yara domin jininsu ya riƙa tsotsewa a hankali har in cimma burina. Kuma jinin 'yan uwanka nake so, ba na bare ba. Idan har ka yi hakan ka tsira, idan ba ka yi ba, mahaifiyarka da kai da ƙanwarka da iyalanta suna cikin haɗari." Yana gama faɗa ya juya ya bar ni. Jiki babu ƙwari na dawo gida, wannan shi ne ainihin abin da ya faru. Tabbas a baya na yi kwaɗayin karɓar maitar, amma ban karɓa ba saboda ya ce sai na cika umarnin shi zai bani. Tabbas na yi kuskure sanadin mu iyalai da yawa sun rasa rayukansu, ciki kuwa har da Inna mahaifiyar Ibrahim. Ibrahim da mutuwar ta dawo mashi sabuwa ai sai ya ɓarke da kuka mai ban tausayi. Duka ɗaki ya yi tsit, banda kukan Ibrahim da na Maryam babu na wanda kake ji, domin kuwa sun fi kowa shiga tashin hankali. Inna ce ta fara daidaita nutsuwarta ta ce, "Bala, Khadija, ba ku kyauta mani ba saboda ba irin tarbiyyar da na yi muku ba kenan. Na san hakan yana cikin ƙaddararku, ina fatan shiriya a duk da ba ku karɓa ba, amma kun yi sanadiyyar mutuwar mutanen ba su ji ba ba su gani ba." Ɓangaren su Safara'u kuwa Yusuf ne ya je ya kira malamin islamiyyarsu aka dinga yi musu karatu sosai saboda suna tunanin suna numfashi. Cikin sa'a kuwa aka samu Safara'u da Rabi'a sun farfaɗo. Rashida dai Allah ya karɓi abarsa domin kuwa jininta ne a ƙasa, ita kaɗai ya yi nasarar shanye jininta. Don haka suka taho da su dukansu gidan domin a warware komai kan idonsu. Yayin da suka gitta gawar Rashida baiwar Allah kafin a dawo a yi mata sallah. Bala ne ya fara neman gafara, "Don Allah Inna ki yafe mani, Khadija, Ibrahim ku yafe mani, Aisha ke ma mun cutar da ke, don Allah ku gafarce mu." Khadija ma gafarar kowa ta nema, alhamdulillah. Duk da raɗaɗin da Ibrahim yake ji a zuciyar shi, hakan bai hana shi gafarta musu ba. Maryam sai a lokacin ta samu damar yin magana, "Khadija ki gafarce ni, na fahimce ki a baibai. Wallahi da na san Usman yana wannan ɗabi'ar da ba zan zauna da shi ba. Na yi da na sanin auren Usman, don Allah ku yafe mini." Yayin da ta ci gaba da kuka mai ban tausayi. Ladidi ce matar Yahaya mai kemis ta shigo da gudu tana kuka saboda cin karo da ta yi da gawar mijinta an kawo mata a gida. An tsince shi a waje babu rai, amma wani abin mamaki babu raunin komai a tare da shi. Kuka take yi sosai baiwar Allah, bata ji ba bata gani ba, an shafa mata. Taron bai tashi ba sai da aka yafe wa juna. Ibrahim ya saki Khadija saki uku dan ya ce hankalin shi ba zai iya kwanciya da ita ba. Ta samu wani mijin ta aura. Ko kaɗan bata ga laifin shi ba domin kuwa ko ita ce hakan za ta yi. Gidan su Yahaya aka nufa, nan ma aka yi mata bayanin abin da ya faru. Kuma alhamdulillah an yayyafe, yayin da aka fara ƙoƙarin haɗa gawar Yahaya da ta Rashida aka kai su makwancinsu na gaskiya. Maryam iyayen Usman ta faɗa wa inda gawar shi take, suka je suka ɗauko shi. Sai wari yake yi, haka aka yi mishi wanka aka kai shi shi ma. Bayan wani lokaci Aisha ta haifi yaranta 'yan biyu duk maza. Khadija ta yi aure, ita ma tana da ciki. Ibrahim shi ma auren Maryam ya ce zai yi, ana ta shirye-shirye. Yayin da Safara'u da Rabi'a su ma za su yi aure. Alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen wannan labari mai suna Mijin Mayya. Da fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. To masu sauraro, kun ga dai wannan ƙarshen labarin namu mai suna Mijin Mayya. Duba da za ku ga cewa labari ne wanda ya kasance gajeren labari.
So amma ba wai abin da za ku duba ba kenan, faɗakarwar da take ciki ita za a yi amfani da shi, ba wai gajartar labarin ko wani abu ba. Amma muna muku albishir da cewa za mu kawo muku sabon labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda dai shahararriyar dai marubuciyar nan taku Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Belin Abdul, ta rubuta muku. To, ga masu dai comment ko wani dai neman ƙarin bayani, za su iya neman mu ta wannan number, ko kuma masu son su ɗauki nauyin wannan littafi, sai ku biyo mu ta wannan number.